Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don mun samun sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.
Ya shafi rayuwar Najeriya gaba ɗayanta, har lokacin da wata akuba ta same ni, kuma aka sani a prison, nan ma na yi shekara 15 kafin na samu 'yanci na. Amma na yi aiki a wurare da dama a cikin Najeriya da wajen Najeriya. Na yi yaƙi a wajen Najeriya da kuma cikin Najeriya. Na kuma je makarantu da dama a ƙasashen waje da kuma gida a ɓangaren harkar aikin sojan da na sani. Mun tallafa wa ƙasashen West Africa, Afirka ta Kudu nan a ta yamma, inda aka yi ta fitinu-fitinu da yawa, Liberia, Sierra Leone, Gambia ma. Akwai lokacin da Gambia da Sierra Leone da Liberia, dukkan shugabannin ƙasashen wayannan wurin a hannuna Allah ya sa tsaronsu gaba ɗaya yake. Daga Najeriya muke sarrafa shi.
Wasu ce lokacin da aka yi wancan aiki shekarun baya, amma misali yadda kuma marigayi ya ja ka jika ka abubuwa da sauransu, wani zai ce me ya gani a misali, ko kuma kula da wata alaka ta daban da ya sa ba wancan dama.
Ba wai zamansa shugaban ƙasa ba ne ta sa muka yi aiki tare. Na san shi tun kafin sannan da daɗewa. Kuma abubuwa ne na hatsari suka tashi a shekarun baya, daidai kafin shugaban ƙasa na yanzu ya zama shugaban ƙasan soja. A daidai wannan lokacin ne waɗansu abubuwa suka Eh, lokacin kafin ya hau ya zama shugaban ƙasan soja.
Shugaban Buhari ne yanzu?
To waɗansu abubuwa suka faru, to shi kuma yake so ya san cewa wane ne wannan yaron. To ta haka ne Allah ya haɗa mu muka fara aiki har zuwa ga mutuwar shi.
Dan taɓa wani abu bayan fitowa ka, musamman bayan ɗauri da aka sha da sauransu, an ga aikace aikacen da ka fara na ziyartar jihohi, musamman na kudancin wannan ƙasa a lokacin dan haɗin kan al'umma wannan ƙasa. Ban sani ba ƙungiyar da aka faro ɗin ta yi shiru ko kuma yanzu ana aiki?
Muna aiki da yawa. A ra'ayinmu shine ba na son bayyana abubuwan da muke ba, na haɗa kan mutane a koda yaushe. Muna yi fi sabilillahi kuma domin zaman lafiya ya ɗore a Najeriya. Da kudu da arewa muka samu kanmu muke yawan zuwa, manya da ƙanana, ƙabilu da duk wanda muka sani, shugabannin addinai namu na ƙasa, shugabannin matasa maza da mata. To a fitina-fitina da yawa sun tashi, godiyarmu ga Allah shine yawancinsu Allah ya amfani da mu na hana wa'annan fitina-fitinan daga faruwa. Kuma haka muke yi. Saboda haka abubuwa da yawa da muke yi ba wai lalle an sani ba, amma har yanzu da nake muka magana nan muna yi kai. Tun da na fito ban zauna ba a gaskiya har zuwa yanzu wajen taimakon Najeriya akan komawa ta kan turbar zaman lafiya da fahimtar juna.
Amma bayan wancan fito an tunka zargin a misali kamar wani abu Jonathan ne so ya cimma misali da aka sa lokaci aka sake ka da sauransu.
Waɗanda suke da alaƙa da waɗanda suka samu azaba su za su iya faɗan komai. Su waɗanda suka samu azaba ba yanda ba su yi ba su hana cewa kotu kada sassake mu. Na farko ma shine menene laifinmu, in ban da biyan da 'yan jaridu da rediyo da talabijin da suka yi ta yi a nuna mu kamar mutane ne masu laifi tun ma fil azal. To kuma aka zo muke cewa a tantance, sai har shaidun da suka biya wa kuɗi akan su je su ce gashi sun ji sun gani. Lokaci ya nuna kuma su shaidun suka zo da kansu, eh, wane ne ya bani mota, ya bani gida, wane babban nan shi ya ce na ce kaza, wane ya ce na ce kaza. To yau a godiyarmu ga Ubangiji shine kotun ƙasa gaba ɗaya yau ta gano hakan, ta kuma rubuta hakan, ya kuma zama doka a Najeriya. Kuma a dalilin haka aka sake mu, amma ba wai Jonathan ba. Jonathan da ya sa'arsa shine a zamanin shi ne aka sake mu.
Na ga ƙara ka kai Sheikh Khalil na Kaduna a lokacin.
Shi Sheikh Khalil rashin sani ne. Wa'annan da suka bata mana suna suka kuma azabtar da mu na shekaru 15, so suka je suka sayi Sheikh Khalil, suka gaya masa wata magana daban cewa wai an bani kwangilar harbe malamai, wai mutum 1000 za a harbe. Ko kiyashi 1000 ne, ai lalle aiki ya samu ko.
Amma lokacin an dinga roƙon A tattauna ka ba a kotu ba, amma sai da aka ja shari'a ya zo janye kuma.
Ni ne na je kotun musulunci tunda yake malami ne. Inda ya magana ai da Kur'ani a wurin. Ko an ka hau mambari ranar Juma'a kana magana kana rantse-rantse, lalle akwai magana. Sai da yi wata 9 yana zagi na haka kowace Juma'a. Kuma wannan sidin da yake siyarwa suke yana cinye kuɗin. Duk abin da suke yi ba wai ban sani ba, na sani, sai da na bi diddigin komai dalla-dalla. Da na kamo na samu hujjojin abubuwan a hannuna, sannan na tafi kotun musulunci. Cewa to mu zo yanzu ka rantse da Kur'ani ka nuna duniya, sai ka nuna hujja.
Cewa an baka wancan.
Cewa an baka wancan aiki. Manyan da suka sa shi na san su, har bidiyon su na yi. Kuɗin da aka kawo mashi na ƙarshe ina da bidiyo a Ghana Must Go ƙanana guda uku.
Na tunda an wuce wancan magana, abubuwan da suke faruwa yanzu a Zamfara da Maiduguri a misali da sauransu, ya ka kalle su a misali?
Sakaci ne.
Nawa?
Na gwamnati da mutanen ƙasa. Kuma na ce gwamnati daga local government har zuwa sama, zuwa gwamnonin jihohi, zuwa wanda suke shugabancin ƙasa. Duk na shekarun nan da ya wuce, yaushe Boko Haram ta fara misali?
2009.
A'a.
A farkon fito su dai.
A'a. A'a. Shine kuskuren a Najeriya. Kowa zai shaci faɗi ya faɗi nasa lokacin. Saboda ba ma bincike, ba ma bin diddigen abu.
Wani intelligence ne sai gwamnati.
A'a, ina gwamnati, a lokacin da Boko Haram suka fara ina prison a kulle. Amma dole ne tun da ƙasar ka ne ka yi yanda za a yi ka san gaskiya, saboda in ma za ka taimaka, ka taimaka akan turbar gaskiya don a san abu. Don ana bin ko menene a duhu, wannan abin sai ya maka illa kafin ka zo ka fidda kanka. Kuma haka muke tafiya a duhu. Boko Haram ta fara tun 1999, kuma shegantaka ne, shirya ta aka yi. Shirin waɗansu munafukai ne kuma manya a ƙasar nan. Dan ka san a Najeriya idan an ga mutum a cikin mulki ba a gaya masa gaskiya, sai a zo a tattala ƙasa ana gaya mashi ƙarya, ana kumbura kansa. Halaka ta ke tadda halaka. Wanda yake mulki aka zo ana gaya mashi ƙarya kuma akan turbar ƙarya, ya kuma san ƙarya ne yake amincewa haka. A gaya maka kai wane ne kuma kai ka san kai ba wanan ba ne. To wa'annan shine matsalolinmu. Amma duk abin da ke faruwa yanzu duk kitsa ta ake. Duk 'yan Najeriya ne da kaga an kashe da ake kashe yanzu, son ra'ayin waɗansu ne. Wannan wata magana ce babba. Allah kuma ya kawo lokacin da za a yi ta idan wanda ya kamata.
Misali?
Za a iya yi, ba sai kun samu kanku ba tukun. Ƙasar da ba ta da lafiya ya sunanta? Sai kun nemo zaman lafiyan tukun. Kuma wannan abu a ɗauki soja su yi bindiga ya fi ƙarfin haka.
Ya fi ƙarfin sojin da ake tura.
Ya fi ƙarfin a soja su harba bindiga su je su kashe shi su zauna. Wannan ɓangare ɗaya ne daga cikin abubuwan da za a yi na zaman lafiya.
A misali yan ƙananan suke tasowa kamar na Zamfara ɗin da sauransu.
Daga ina suka zo?
Ana ganin
Daga ina suka zo?
Wasu ana cewa ko baki ko
Daga ina? Ya za a yi ana yanzu in ku ne kuka shiga ko Benin Republic ba ita ce gare karama ba a ƙasar da ta kewaye Najeriya. Akwai shagantakar da ake a Najeriya ba a sa yi ɗaya ba, ba za su ɗauka ba. Amma a nan Najeriya kara zuba komai kai yayi daidai.
Amma ku ba ku tunkari gwamnati ba ta shawara misali cewa ga abin da ya kamata a yi
Ba abin da ba mai, kowace gwamnati tana daga inda take kallon abubuwa. Da taimakon Allah ya mu ma mun samu dama jiya haka ko kaga an yi wannan shigantakar, mu wannan shigantaka ba za ta faru ba.
Amma ana ganin kamar a lokacin ana amfani da ƙarfin soja da ya wuce misali, wanda kuma yanzu lokacin demokuraɗiyya misali akwai dokoki da sauransu.
Duba, duba Ana ragon fahimtar menene tsaron ƙasa. Maganar amfani da ƙarfi fiye da kima, wannan salo ne na waɗanda suke faɗa da wancan gwamnatin a wancan lokacin. Yanzu misali America ba daga nan demokradiyyar tata muke kwaikwayo ba? Yanzu sai ka tashi yau sai ka je kan titi, mutane suna zaune, sai ka fasa roba sai ta yi bindiga.
A America.
America kusa da wani ɗan sanda, yanzu nan za su bindige mutum. Ka san me za su gaya maka? Gara a bindige wanda ya tsoratar da ƙasa akan mutum ɗaya ya ji rauni. Shi ba demokradiyya suke ba, ko kuma sai na ba su amfani da ƙarfin da ya fi kima. To nan ne mu muna raina kanmu, muna wulaƙanta
kanmu. Sauransu ga irin rahotanni da Amnesty ta fitar, gwamnati take
Amnesty International Bari in gaya maka, amma akwai abin da yawa da baka fahimta ba.
masa zagon ƙasa.
Shi yasa manya da yawa ma ba su sani ba tukunna. Yanzu na tambaye ka abu ɗaya: duk fitinan nan me yasa sai a arewa take faruwa? Me yasa ba ta faruwa a kudu?
An yi fashe-fashe can na
A'a, wannan yan MEND ne, shi ma kuma wani abu ne daban, su ma kuma ingiza su aka yi.
Me yasa su wayannan su masu kashe mutanen arewa maso gabar da arewa maso yamman yanzu da suka fara na Zamfara su je ƙasar Yarba ko su je ƙasar Ibo mana?
Amma
A'a, ka tsaya ka mai da hankalinka, ka san kai dan arewa ne, a arewan kake, akwai shagantaka ne ma arewa, akwai dalilai manya-manya wanda yake ya fi ƙarfin.
Daga ciki ake ko daga waje to?
Duk.
Masu haɗuwa daga ciki ko daga waje?
Duk da ga waje da ciki.
To amma wani sai ce ga ka a misali, tunda an zama da tsohon shugaban kasa misali ya saba ta.
A ba haka ba. Kaga idan gwamnati da take kai ta ba da kai a fahimci abu, sai a fahimci abun ta hanyar haka. Idan gwamnati ba ta yi ba sai a yi. Yanzu ba magana nake a gidan rediyo ba, ba ilmantar da mutane nake ba, ai aiki nake yi kenan ko. Akwai manya-manyan Najeriya, ƙungiyoyinsu daga dattijawan kudu da na arewa, ai muna zama da su. Akwai abu da yawa ana fahimtar da su. Ba kuma komai za ka faɗa a rediyo ba idan kana yaƙi da waɗansu wanda suke so su yaƙi ƙasarka. Akwai abin nan ka faɗa a rediyo ko talabijin ko jarida, ka kar wannan damar da za a yi amfani da shi a magance waɗansu abubuwa. In ana maganin ƙasa ba komai ake faɗa ba a kan abin da ke faruwa. Za ka iya faɗan shegantaka su daga inda ta bullo don a sayan da za a yi, amma matakin da za a ɗauka ba na rediyo ba ne.
Amma Major Hamza Mustapha, wani abin da ya tambaya.
Na'am.
Nan kusa za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewa maso gabas da Zamfara?
Muddin ka saurare ni da kyau, Allah kuma ya sa masu mulkin ƙasar suna jina sosai. In dai wannan halin da muke gani ake tafiya da shi yanzu, to lalle 'yan Najeriya sai an yi addu'a don akwai fitina babba.
Ba za a iya nan kusa
Ni nake gaya maka, idan wai Amnesty International da kake faɗa ana tsoron su za su yi magana su ce an yi amfani da ƙarfi fiye da kima, sai ake tsoron kare Najeriya saboda tsoron maganar su, to ba ma shugabancin kenan. Ai baka shugabancin mutane da tsoro, baka shugabancin mutane in ba a shirye kake ba ka tunkari koma wanda irin bala'i ne saboda kare mutanenka. In shugaba ya mutu akan kare mutanensa, alhamdulillah, yayi kyau. Amma a ce yau an zo an taka ƙarsar ku, an hana ku zaman lafiya, ga yunwa, ga yaƙi, da yin me za a ji, kuma a kasa tallafa mutane, kuma ana tsoron a yi faɗa da su saboda waɗansu manya su suna nan sun fi ƙarfin a yi haka, ya za a yi haka?
Amma
duk inda kaga an yi haka to an yi sakaci. Lokacin da mai mulki ya ɗauke yake rantsuwa da Kur'ani ko da Bible, mai kasan yake cewa? Ya yi rantsuwa zai yi gaskiya, zai kuma riƙe haƙƙin mutane tsakaninsa da wa?
Allah.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.